Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Firaministan Nijar na mulkin soja, wato Muhammadu Lamine Zeine, da ya ziyarci Mali kan hulɗar tsaro da tattalin arziki a yau. A ci gaba da ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe ta fannin siyasa, tattalin arziki da kuma tsaro ne shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, a ranar Laraba ya kai wata ziyarar aikin birnin Bamako na ƙasar Mali, inda ya gudanar da wata tattaunawa mai matuƙar muhimmanci da tawagar ta takwararsa na Mali, Choguel Maiga, kafin daga bisani ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Colonel Assimi Goita. To jama'a, kanin labaran namu kenan ku saurara. Ina roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa Firaministan Nijar na mulkin soja, wato Muhammadu Lamine Zeine, da ya ziyarci Mali kan hulɗar tsaro da tattalin arziki. A ci gaba da ƙoƙarinsa da haɗa ƙarfi da ƙarfe ta fannin siyasa, tattalin arziki da kuma tsaro ne shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, a ranar Laraba ya kai wata ziyara aikin birnin Bamako na ƙasar Mali, inda ya gudanar da wata tattaunawa mai matuƙar muhimmanci da tawagar a takwaransa na Mali, Choguel Maiga, kafin daga bisani ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Da ake ganin ziyarar tasa a matsayin ta neman mafita wajen magance raɗaɗin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulkin da ya kifar da zaɓaɓɓen shugaban mulkin farar hula ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, a ranar 26 ga watan Yuli ta 2023. Ƙasar Mali dai ta taɓa fuskantar takunkumai matsin tattalin arziki daga ƙungiyar ta ECOWAS kuma ta sha. Da mahukuntan Nijar ke ganin akwai irin shawarwari masu amfani da za su samu daga gare ta domin koyi da irin dabarun da ta yi amfani da su a lokacin da ƙasar ta Mali ke cikin takunkuman na ECOWAS. Inda ministocin tsaron ƙasashen biyu su ma sun ba da bahasi kan halin da ake ciki a fagen dagar yaƙi da 'yan ta'adda a cikin ƙasashensu. Idan dai ba a manta ba, ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso ba da jimawa ba ne suka cimma wata yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaro a tsakaninsu wajen haɗa ƙarfinsu waje guda domin tunkarar yaƙi da ta'addanci da kuma iƙirarin jihadi da suke fama da su duka ƙasashen guda uku da suka haɗa gwiwa da ƙarfi da ƙarfe don magance wannan matsala. To jama'a, cikakken rahoton namu kenan ka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.